Ɗan aljanna na ƙarshe, Annabi ya ce, na san ɗan wuta na ƙarshe wadda zai fita, wadda daga kansa ba mai sake fita a wuta, shine mutum na ƙarshe wajen shiga aljanna. Idan ya fito daga wutar, Allah ya tsare mu daga wuta, idan ya fito yana ja da ciki, yana rarrafe, Allah sai ya ce mishi, ka je ka shiga aljanna. Idan ya je bakin aljanna, sai a suranta mishi kaman aljannar ta cika, sai ya ce, Allah, aljanna ta cika. Allah ce, ka je ka shiga. Ya je a sake kwatanta mishi kamar ta cika, zai ce, Allah, aljanna fa ta cika. Sai ya ce, ka je, akwai space naka, girmansa ya kai duniya da ninki 10n duniya. Wannan shine kason wadda ya fi kowa ƙaramin kaso a aljanna, duniya da ninki 10nta. Ba fa Bauchi ba, ba fa Najeriya ba, duk duniya. Karka ɗauka kuma fili ne kawai irin jejin nan irin namu, duka kayan hutawa ne. Allah ya sa muna da rabo a cikin aljanna. To sai ya ce ma Allah yana so ya je ya gwada girman aljanna duka. Yanzu kun ga fa na mutum ɗaya ko? Allah sai ya ce mishi, ka je ka gwada. Mala'ika Jibril sai je ya ɗauki miƙati daga inda daga gun da a fara gwaji, sai ya fire da fuka-fukansa. Suka ce ya yi tafiya na dubban shekaru tukunne ya je ya sauka, ya dubi inda ya taso, ya leƙa gaba, ya leƙa hagu, ya leƙa dama, bai ga iyaka ba. Ya sake tashi, ya yi dubban shekaru, ya je ya sake tsayawa, bai ga iyaka ba. Ya sake tashi, ya yi dubban shekaru, ya tsaya ya duba, bai ga alaman iyaka ta ko ta ina ba. To yana tsaye yana wannan dube-duben, sai wata mata daga cikin matan aljanna sai ta leko, sai ta ce mishi, ya Jibril, ina za ka je haka? Ya ce, wani aiki na sabo, aljanna nake so in take girmanta gaba ɗaya, in san girmanta. Sai ta ce mishi, to yanzu daga ina ka faro lissafi? Ya ce daga waje kaza kaza kaza, ya kwatanta mata. Ta ce mishi, can. Ta ce, kaga inda ka ɗauko lissafin nan, tun daga can inda kake har nan a gidana kake. Ni ɗaya na kuma gidan nawa ma baka gama ba. Dirkash. Ta ce duk wannan tafiyan da kake yi, ta ce a cikin gidana ni kaɗai kake yi. Sai ya ce mata, to baiwar Allah, ke ɗin wace ce? Ta ce ni matan wani ne, yana nan a duniya tukunna, yana kan hanya. Allah ya sa ta ce mishi Malam Tijjani ne. Allah ya sa. Mu kyautata imani, mu kyautata aikin.